Wato bambancin gyale da hijabi, kawai wannan an ɗinke tsakiya ne, wannan ba a ɗinke ba.
Haka ne.
Matukar za a sa shi mai kauri, to abin da ke faruwa ɗaya ne kawai na matsala. Su matan idan ba a samu masu tsoron Allah ba, abin da yasa suke sa gyale an masu ɗinki mai kyau, suna so su bayyana da adonsu gaban mutane waɗanda suke muharramansu.
Gaskiya ne.
To hijabi ba zai goyi bayan su ba, amma shi gyale duk inda suka je, inda suke so su bayyana wannan adon, kawai sai a kware gyalen a matsayin wai gyara shi ne ake so a yi.
Haka ne.
A kware shi ga baki ɗaya sai a yafa. Sai an kware duk komi da komi ya bayyana, sannan sai a maida sai a yafa.
Ga taguwa mai faɗi.
Ina fata an gane. To me aka yi kenan saboda Allah?
Mai yalwa wuya an sa mata gaskiya ba a yi komai ba.
Me aka yi?
An yi ba.
Saboda haka kenan duk abin da kika ɓoye wanda Allah ya ce a ɓoye, kuma har kullum ku kun kaza ganewa, wato a ɓangaren abubuwa masu daraja da kima wanda aka adana aka alkinta ya yi mutunci kullum.
Ya fi mutunci.
Duk abin da aka mai da shi kawai arha ne, kowa zai iya ganin shi, ba wai kima ce gare shi sosai ba.
Gaskiya ne.
Imma misali da Hausa da zaka gane karara, ko zuwa kai wurin kila ka je ka sai nama, sai ka tadda ga wani mai nama shi ya killace abin shi, ya sa shi a cikin gilas, ya sa wata takarda ya lulluɓe, sai in ka zo buƙata da kuɗi sannan a buɗa maka ka gani. Da wanda kuma ya zo ya aje shi bakin titi, ƙuda ya hau, ƙura ta taso, kowa da wanda ya ba da kuɗi da wanda bai ba da ba duk ya ji ƙanshin.
Ƙwarai kuwa. Tabbas. Ba ɗaya ba ne.
Daraja da mutuncin ɗaya ne.
Ba ɗaya ba ne.
To yanzu ke da Allah ya darata ki, ya mutunta ki, akwai abubuwan da ba wanda ya isa ya gansu sai wanda ya biya kuɗi na sadaki, sai wanda ya sa aka tambayan mashi babanki, aka tambayi dangi suka yadda sannan ya ga wannan abun.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Doka ce bai yiwuwa a gani sai an zo an yarjejeniya kowa ya yadda, sannan ya zo ya cire kuɗin sadaki ya ba da, an kira jama'a manyan gari an shaida, sannan a ce to je kai ta gani, je kai ta tabawa, an yadda shi kenan.
Ƙwarai kuwa.
To sai zama haka kawai wannan abubuwan waɗanda suke da mutunci da kima da sai an tambayo sai an yadda, su kika biyo da su bakin titi, mai kwakwa ya kalla, mai baro ya diba, mai sai da aya da dabino ya gani, mahauci na yanka nama ya kyalle ido shi ma ya gani, sai kin ɓace hama ya yanke hannu.
Subhanallah. Ba mutunci. Ba mutunci.
Arha haka nan kuma bai ba da hakokobo ba.
Wallahi gaskiya ne. Ta zub da mutunci.
Yanzu abubuwa masu daraja da sai an biya shine kika bari kyauta ana ta gani, kowane katon banza ya gani, in ya tsaya ya kafa ido he kin ɓace, ya gani sadaka kyauta ba ko kobo.
Ƙwarai kuwa. Kuma ta san ana gani.
Da ta gyara gyalan ai da a gani ne fa, kuma kyauta.
Ƙwarai kuwa.
Saboda Allah yanzu abubuwa masu daraja masu kima wanda sai an biya shine kike ba da kyauta ana ta gani.
Rashin sanin mutuncin aure.
Rashin sanin mutuncin kai ne. Saboda haka kenan shi gyale da za a tsare mutuncin shi, shi ma kamar yadda aka yi na hijabi, ya zama ba wannan ha'incin shi ba illa.